Annabin Allah Musa ne da mutanen shi. Wani annabin ya zo da wasu 'yan kaɗan, wasu ma ruhait ba su kai 10 ba mutanen shi. Ya ce wani annabin da mutum biyu, wani annabin mutum ɗaya. Ya ce wannabi wa laisa ma'ahu ahad. Da wani annabin ya zo ya wuce ba ko mutum ɗaya. Kenan ko matar shi ma ba ta yadda da shi ba, ɗan shi ma bai yadda da shi ba, makwabcin shi bai yadda da shi ba, amma ma baddala wa ma gayyara, bai canza addinin ba, bai bata shi ba. Haka nan ya ci gaba da faɗi yadda yake. To haka ake son musulmi dukkan masu wa'azin duniya su tsaya a magana ɗaya. Me Allah ya ce, me annabi ya ce, me musulmin farko suka fasara, kar a canza. In haka yi haka musulmi sun haɗu wuri guda kenan. Amma shaidan ba zai bari ba, sai a ta canje canje. Za ni hajji, amma mijina ko ɗana ba zai je ba ko ubana, amma lallai ni na samu kuɗi an biya mini, yana so in tafi. Sai je ki abinki, je ki abinki. Bayan hadisin annabi sallama cewa yi mai baya halatta ko ga wacce ta iman da Allah ranar lahira ta yi tafiya yini ɗaya ko yini biyu ko yini uku gwargwadon ruwayan, sai face tare da ita akwai muharrami. Baya halatta ta yi wannan sai tare da ita akwai muharrami. Wani ma a zamanin annabi sassan ya ce gashi an rubuta shi cikin yaƙi, amma matar shi za ta haji. Annabi sassan ya cire sunan shi a yaƙi, ya ce bita, je ka bita. To inda duk musulmi ko ina za ka ji magana ɗaya a tsara wannan abu, to sai ka ga addinin ya tafi da tsaftar shi. Amma komai sai ga an canza, an ce an yi saɓani, komai ma an yi saɓani, hatta la ilaha illallah an yi saɓani, la ilaha illallah ma an yi saɓani. Wasu ka ce ai la khaliqa illallah, wasu kuma suka ce la ma'budu bi haqqin illallah. Ai ba za a bi masabani ba, sai a bi daidai. To yana da kyau ya zamo duk an dawo ga asali domin a tafi akan abin da ya dace. Wannan su kafirai kai musu wa'azi ko kar kai ba za su yi imani ba, ba za su yi imani ba. Ana kwantar ma da annabin mu hankali ne akan ya fahimci ga yadda Allah ya siffanta mai waɗannan mutanen, kada ya bakin ciki a kansu, sai dai ya wa'azi domin tsayar musu da hujja kawai. Wasu daga cikinsu sun je sun mai abin duk da za su iya mai. Allah ya haɗa su a wani yaƙi, annabin mu ya nasara a kansu da izinin Allah. Aka zuzzuba gawawwakinsu cikin rijiya. Ya tsaya a kansu ya ce, kun riski abin da na gaya muku yau? A yau abin da nake ta gaya muku nan kun gani? Wasu jama'a suka ce matattu ne a yi, ba su iya ji, ba su jinka ya Rasulallah. Annabi sassan ya nuna ai ko ku da kuke tsayen nan ba ku fi su ji ba. Wasu ka ce an dawo musu da rai a wannan lokaci su ji abin da annabi yake faɗi. Ya gaya musu sun yi musu, sun ƙi, har sun kore shi a Makka. To gashi an haɗu a yaƙi, Allah ya sa an yi nasara a kansu. Duk sun mutu sun zamo kawai mushe, an zuba su a rijiya. To su waɗannan kunnen ƙashi gare su. Wa in yarau kulla ayatin la yu'minu biha, duk ayoyin duniya in ka nuna musu ba za su yadda ba, ba za su yadda ba. Tayyib, muna da ɗan lokaci. Thumma zakara al-mawani. Ko mu tsaya nan wurin ko? Mu tsaya nan wurin insha Allah, sai mu tashi inda Allah ya faɗi dalilin da yasa ba za su yi imani ba. Ko ka musu wa'azin duniya ba za su yi imani ba, saboda a zuciyarsu akwai murfi da Allah ya rufe. Don haka mu roƙi Allah shirya. Dabarar mu ba ta sa mu shiryu, ba ta sa mu zamo masu jin wa'azi. Roƙon Allah za mu yi tawadi'u, mu kankan da kai gaban Allah cewa ya karɓa mana ayyukanmu, ya sa mu cikin shiryayyu, ya ba mu zuciya mai fahimta. Allazina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Sai da roƙon Allah za a dace. Amma an haife mu musulmi, wannan ba shi ne ba. Ko a ni na girma musulmi, Wanda duk yaudaran shaidan ne, sai da tawadi'u da kankan da kai. Domin me yasa wancan shi yake cikin bata, me yasa yake kafirci, kai kuma kake musulunci? Kila kana da abokai kuna yara, suna nan su suna kafircinsu sun zarce, kai kuma ka ci gaba da addini, har ma addinin ma kana himma neman ilimi da zama masallaci da sauransu. Me yasa su suna can kai kana nan? Sai kai ma Allah godiya. In ka gode ma Allah ya ƙara maka. Wannan shari'a kyauta ce ta Allah da yake ba da ita ga wanda ya so, amma 'yan kaɗan ne ya alkawarin zai ba, ba kowa da kowa ba. A galabin mutane ba za su samu ba. Shi ya sa yi alkawari cewa zai cika wuta dam dam, har sai ya sa kafar shi akan wuta ya ji ta yi ƙara ƙaƙƙat, ba wuri kenan. Ya tambaya ita wuta ta ce akwai ƙari ne? Wannan yana nuna cewa alkawarin Allah lallai ne sai wuta ta cika dam. Amma aljanna fa, aljanna da yalwa, mafi talaucin ɗan aljanna ma ya fi duniyan nan kakaf girman gidan shi. Amma ba an bakka ne ya shi a daji ba, a cikin ni'ima ne da matan aljanna da dukkan abin da kake so na sha'awar zuci an samar maka kafin ma ka faɗa ko ka nuna, abin ya tabbata gashi nan kana da shi cikin gidanka. Sakamako da abin da kuka yi haƙuri a dun duniya ba yawa, mutanen aljanna ba su da yawa, mutanen kirki kaɗan ne. To sai kai ta Allah godiya da ya sa ka cikin musulmi, ya sa ka cikin ma masu son tsara dokoki, ya kuma sa ka cikin waɗanda suke masu neman ilimi. Wannan ni'ima ce babba da ba a iya biya, sai yi Allah godiya da haka, alhamdulillah. To wannan za mu dakata insha Allah, sai mu tashi khatama Allahu ala qulubihim wa ala sam'ihim insha Allah. A la'akari da lokaci ya canza, ina gani mu dawo da shi baya, muna iya yin fara karatunmu 4:15 insha Allah. 4:15 maimakon 4:30, sai zamo 4:15 in Allah ya so za mu yi karatunmu rana ita insha Allah. Nan za mu dakata. Subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Akwai abin nan ne, akwai tambaya ko wani ƙarin bayani? To muna iya tsayawa nan. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.